Jefa Kirista a wuta, su jefa Musulmi a wuta, saboda wutar ta ubansu ce ko ta uwarsu ce. Saboda haka wannan abu ina roƙon Kirista, dan Allah dan Annabi ku daina ɗaukar zigan matsiyatan fastocin ku kuma munafukai yanci da addini. Ku rabu da su, mu ma mu rabu da gurɓataccen malamanmu, mu fito mu zo mu haɗa kai da yaran nan 'yan gwagwarmaya, 'yan midiya. Yanzu ku ne sojojin da kuka rage, ku ne mutanen da ake gani kuna da future, ku ne mutanen da gwamnati da su Dangoten su BUAn su ma kowaye duk wani ɗan kasuwa ku ya kamata a ɗauko a ba ku dama a sa ku a. Saboda haka ina so shi mai martaba Sarkin Musulmi, wannan gobara da take tasowa, na rantse da Allah da Annabi, in bai tsaya an ɗauko maganinta ba, shi ma sai ta cinye shi. Wannan iskanci da lalacewa, ai shi Sarkin Musulmin dai shi ne ya ba da kafar yin haka. Kowa ya iskanci da yake so, ba zai magana ba. To wai kai Sarkin Musulmi ba ka da aiki ne sai zancen ganin watan sallah? Ba ka da aiki ne sai zancen ganin watan azumi? Shine aikinka? Ba dan haka aka zaɓe ka ka zama Sarkin Musulmi ba. Ka kare mutuncin musulunci, ka kare mutuncin Musulmi da Hausa Fulani, ka kare mutuncin shugabanmu Manzo sallallahu alaihi wasallam. A nan muke so mu ji haushinka, a nan muke so mu ji ihunka, a nan muke so mu ji maganarka, a nan muke so mu ji tsawarka. Ba ka yi naɗi ka zauna ana ce maka Sarkin Musulmi. Wannan abin da kake ba alheri ba ne, ba zai zama alheri ba. Kuma wannan iskanci da aka zo aka shigo mana da shi, ku sarakunan a ƙarƙashin ka kai mai martaba Sarkin Musulmi ka ƙi magana, ana cewa wai a raba Hausa da Fulani. Amma ba tsinan da zaka ce kana da hannu biyu, bari mu sare ɗaya ka zauna da ɗaya, bari mu tsokale maka ido ɗaya ka zauna da ɗaya, bari mu yanke maka kafa ɗaya ka zauna da ɗaya. To haka Musulmi a haka a Hausa Fulani da Fulani haka muke abu guda ɗaya. Idan uban ka wane ne a duniya baka isa ka raba Hausa Fulani har duniya ta naɗe, baka isa ka raba mana wa'annan dangantakar ba. Amma wa zai magana? Sarkin Musulmin ne da sarakunan namu sun ƙi magana, sai yara 'yan midiya ne ma, abin tausayi, ƙananan yara jikokinku su suke magana. Amma Sarkin Musulmi ka rasa abin da za ka yi magana a kai, sai ka ce wai yaran da suka fito jarumai suke kare musulunci, suke kasa arewa, suke kare arewa, ku sarakunan suke kare ku, amma wai kace wai aje a kama su. Wannan irin rashin imani ne irin wannan. Sarkin Musulmi, ka ji tsoron Allah, ka ceci rayuwar bayan Allah, ka kare mutuncin Manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma ka kare mutuncin rawaninka. In ka ki kuwa, da kai da sarakuna, wallahi wannan wuta duk sai ta cinye.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuna tare da Muryar Jama'a TV. Baba, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Za mu so mu ji cikakken tarihi akan Alhaji Muhammad.
Yanzu kamar da kace Alhaji Muhammad kuma kace Sabo Bakin Zuwo, to mu tsaya iya tarihi kenan. Sunan nawa kenan Muhammad Sabo Bakin Zuwo a matsayinsa na uba.
To baba, akwai abubuwa da suke ta faruwa, musamman wata kadiya da ta taso wanda muke ganin abu ne wanda zai iya cinye al'ummar Arewa idan har wannan abu ya tabbata. Musamman yadda Allah ya haɗa kan Hausa Fulani, amma kuma akwai waɗanda suke ta nema su raba tsakanin Bahaushe da Fulani akan abu ba ɗaya ba ne, wasu ma har maganan yaƙi ake kira tsakanin wannan. Za mu so mu ji baba, me yake jawo irin wannan hanyoyi kafin a samu wadda mafita a cikin wannan hirar tamu.
To assalamu alaikum. Abin da ya jawo wannan ne a wurina lalacewa ne na manyanmu na Arewa, musamman sarakunanmu. Kuma in na ce sarakunanmu, na farkon su ma dai Sarkin Musulmi. Duk abin da ya lalace a harkar musulunci a Najeriya, to Sarkin Musulmi ne ya lalata shi. Idan kuma ya yi kyau, to Sarkin Musulmi ne ya gyara shi. To amma shi wannan Sarkin Musulmin na kasa gane wai shin musuluncin nan guda nawa ne? Abin da duk ake wa musulunci ko Hausa Fulani, Sarkin Musulmi Bahaushe Bafulatani kuma shugaban musulmi na Najeriya, amma abin bai dame shi ba. Saboda haka yanzu kafin in baka ma labari ko in faɗi wani magana akan maganar ya za a yi maganar Hausa Fulani, da na ce laifin a gurina ni laifin Sarkin Musulmi ne da sarakunan Arewa. Yanzu don Allah da Annabi, ca ake cewa ma fa mai martaba Sarkin Musulmi. Amma Sarkin Musulmin nan a ƙarƙashin ikonsa aka zo aka yi mana sarki biyu a gari ɗaya a Kano. Maimakon Sarkin Musulmi da ake ji da shi, ake alfahari da shi, ya ebi tawagar sarakuna da munafukan Arewa da ba sa son gaskiya da gwamnoninmu da 'yan siyasa da 'yan kasuwa da kowa, inda kai ɗan Arewa ne, musulmi ne, a tara su a zo a je a yi matsalar maganin wannan masifa ta sarakuna biyu a Kano. Sarkin Musulmi bai yi ba. Kaga ya bada kafa ta ɗaya.
Kafa ta biyu, sarkin musulmin nan yana nan da ransa a matsayinsa na shugabanninmu wanda muke alfahari da su a da. Amma a yanzu sarkin musulmi an kashe Dabora, ya fito ya yi magana ya ce ba daidai ba ne. A sarkin musulmin nan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta zaga a garinsa, bai yi komai ba. Har ma ta yake cewa abin da aka yi mata ba daidai ba ne. Sarkin musulmin nan namu kuma a ƙarƙashinsa aka zo aka ɗauki bom aka jefa wa musulmi bayan Allah. Sarkin musulmin nan bai yi magana ba. A ƙarƙashin sarkin musulmi, abu na uku, aka kashe sarkin Gobir, ɗan uwansa mai sarauta, ɗan uwa irin nasa. Sarkin musulmin nan bai yi magana ba. Sarkin musulmin nan a ƙarƙashinsa aka ɗauko aka sa hannu, minista na bajet ya sa hannu akan auren jinsi. Sarkin musulmin nan bai yi magana ba. A ƙarƙashin sarkin musulmin nan har ila yau aka tare yaranmu aka ƙone su a Iddo, aka yi ragarga da su. Sarkin musulmin nan bai yi magana ba. A ƙarƙashin sarkin musulmi yaranmu suka taso daga wajen maulidi a hanyar Jos, aka tare su aka yi musu kisan gilla. Sarkin musulmin nan bai yi magana ba. A ƙarƙashin sarkin musulmi da shugaba Tinubu da ake cewa musulmi, sarkin musulmi yana zaune, sarakunanmu suna ji suna kallo, da suke kiran kansu sarakunan musulunci, suna ji suna kallo. Tinubu a shugabansa na ECOWAS suka je suka ce a sa hannu, yadda za a zagi kare haka za a zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan sarkin musulmi, ban san irin wannan sarkin musulmi ba. Saboda haka ina so shi mai martaba sarkin musulmi, wannan gobara da take tasowa, na rantse da Allah da Annabi, in bai tsaya an ɗauko maganinta ba, shi ma sai ta cinye shi. Wannan iskanci da lalacewa, ai shi sarkin musulmin da shi ne ya ba da kafar yin haka. Kowa ya iskanci da yake so, ba zai magana ba. To wai kai sarkin musulmi ba ka da aiki ne sai zancen ganin watan sallah? Ba ka da aiki ne sai zancen ganin watan azumi? Shine aikinka? Ba dan haka aka zaɓe ka ka zama sarkin musulmi ba. Ka kare mutuncin musulunci, ka kare mutuncin musulmi da Hausa Fulani, ka kare mutuncin shugabanmu manzo sallallahu alaihi wasallam. A nan muke so mu ji haushinka, a nan muke so mu ji ihunka, a nan muke so mu ji maganarka, a nan muke so mu ji tsawarka. Ba ka yi naɗi ka zauna ana ce maka sarkin musulmi. Wannan abin da kake ba alheri ba ne, ba zai zama alheri ba. Kuma wannan iskanci da aka zo aka shigo mana da shi, ku sarakunan a ƙarƙashin ka kai mai martaba sarkin musulmi ka ƙi magana, ana cewa wai a raba Hausa da Fulani. Amma ba tsinan da zaka ce kana da hannu biyu, bari mu sare ɗaya ka zauna da ɗaya, bari mu tsokale maka ido ɗaya ka zauna da ɗaya, bari mu yanke maka kafa ɗaya ka zauna da ɗaya. To haka musulmi a haka a Hausa Fulani da Fulani haka muke abu guda ɗaya. Idan uban ka wane ne a duniya baka isa ka raba Hausa Fulani har duniya ta naɗe, baka isa ka raba mana wa'annan dangantakar ba. Amma wa zai magana? Sarkin musulmin ne da sarakunan namu sun ƙi magana, sai yara 'yan midiya ne ma, abin tausayi, ƙananan yara jikokinku su suke magana. Amma sarkin musulmi ka rasa abin da za ka yi magana a kai, sai ka ce wai yaran da suka fito jarumai suke kare musulunci, suke kasa arewa, suke kare arewa, ko sarakunan suke kare ku, amma wai kace wai aje a kama su. Wannan irin rashin imani ne irin wannan. Sarkin musulmi, ka ji tsoron Allah, ka ceci rayuwar bayan Allah, ka kare mutuncin manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma ka kare mutuncin rawaninka. In ka ki kuwa, da kai da sarakuna, wallahi wannan wuta duk sai ta cinye.
Na dattawan Arewa, wani kira da a musu akan wannan kadiyar?
Dattawan ina?
Dattawan Arewa.
Ba dattawan ba, ina arewan take? Ga mun tana ina? Kai, ina arewan ma? Ba dattawan ba, suna ina? Ina arewan? Ba dattawan ba. Ban san su ba, kuma ban gan su ba. In kuma ka san su, in ka gan su, gaya mun suwaye. A hannu ɗaya an ce baya ɗora jinka. Inda su dattawan arewan da kake magana za su yi magana akan arewan, ai da ba zan magana ba, sai in ce ranku daɗe, Allah shi muku albarka. Amma ina suke? Ko sun mutu ne, ko sun yi bacci ne, ko sun suma ne, Allah shi sani. Wataƙila kai ɗan jarida ta yani bincike a ina suke ne.
Masu kuɗinmu na Arewa waɗanda suke da manya-manyan kamfanoni, waɗanda suke da dukiya, duba da wasu dai suna maganar dukiyar tasu sun tattara sun kai kudu. Su idan wannan abu ya zo ya tabbata, ko kuma wannan mummunan abu da ake so a kawo tsakanin Hausa Fulani tabbata, me makomarsu?
Asara da da na sani da ba za ta yi amfani ba. Allah ji rai, akwai Tijjani Hashim Galadiman Kano, a gabana ya kira Dangote, ya tsawatar wa Dangote.
Kar ka haɗa ƙarfinka a nan, komai daren daɗewa za a raba ƙasar nan, za ka yi da na sani. Kalmar ta fito daga bakin Dangote, a can ya arzikinsa, saboda haka arzikinsa kuma a can zai zauna. To ko me wani kira za ka yi ma akan abin da ya sani?
Me mafita?
Mafita? Ban sani ba. Ni ba ɗan kasuwa ba ne, ni ɗan siyasa ne, kuma harkar kasuwanci kake magana, tambayi Dangote ko BUA.
Cikin nasarori da kuka ga kaman cewa an samu a wannan gwamnati na Tinubu da ta yi shekara 2.
Akwai nasarori mana masu yawa kuwa, amma ni nawa nasarorin wannan sani zan faɗa. A gwamnatin Ahmed Bola Tinubu an yi kyakkyawan nasara inda 'yan fashi suke cin karensu ba babbaka fiye da ko da wani lokaci, ba mai musu magana. Wannan an samu nasara. A ƙarƙashin jagorancin wannan gwamnati, 'yan bandit suke cewa za mu shigo garin Abuja mu ci uban duk ma wanda ya gudu ya zo ya ɓuya. Mun daina tara mutane a daji ko a ƙauye ko a gonaki, tunda Abuja kuke taruwa, to za mu biyo ku har Abuja mu ci ubanku. Wannan an yi magana na wajen shekara 11, tun farkon tenuwa Buhari ko ma 12 suka faɗi wannan. Yanzu kai ɗan jarida, ba su shigo Abuja ba ne? Ba su fasa prison ɗin ba ne? Yau kwana ko uku ko huɗu ba gashi nan wani ya zo fara buga bom a gari shi bare ba ko ina ba ne? Wannan in ka faɗi wannan an samu ci gaba. Sannan wayannan ci gaban dai ba kwanan nan ko last year ne yan bandit ɗin suka je War College ko ina ne a Kaduna suka yi ragarga da mutane ba? A wannan lokacin kuma suka saki Janar Tsiga, sai da aka biya su kuɗi. Ai kaga suka saki wannan Janar Tsiga, janar na soja, sai da aka biya aka sake shi. Wannan ma ci gaba ne. Yan Boko Haram suna shagalin su, suna kece su, suna abin da suka ga dama. Wannan ai kaga shi ma ci gaba ne. Bandit yanzu sun daina ɗaukar AK-47, sun daina ɗaukar machine gun, sun daina ɗaukar kowane irin rifle. Yanzu ma sun ce sun daina ma tura drone ɗin ya musu bincike su je su kashe sojoji ko 'yan sanda da sauransu. Yanzu ma anti aircraft suka samu, suka ce to me ma tafiya a saman dan ubanku, idan na ƙasa bai tsira ba, kuma na saman ba za ku tsira ba. Sun samo sabuwa, sun ce duk jirgin da ya tashi nan gaba sai sun faso shi. To saboda ai kaga wannan ma babban ci gaba ne. To amma ni in ban da waɗannan, sai kuma ci gaban rashewa da cin hanci da ya fi kowane lokaci kamar yadda ake faɗa a duniya, sai kuma kawo mana masifa ta haɗa rigima ta ƙabilanci, sai kawo mana masifa ta haɗa rigima ta addini. To a nan ma ina so in yi amfani da wannan dama, don Allah don Annabi, Kirista namu na arewa, ku dubi girman Allah da Yesu, ku dubi girman Allah da Yesu, da ku kuma malamanmu masu kasin ba da gemu, ku dubi girman Allah, ku daina zagin junanku, ku daina zagin Kirista, ba okan zagin mu ba ne. In za su tafi coci, ku yi musu fatan alheri, ku ce ƴan uwanmu, in kun je coci ku yi mana addu'a. In za mu tafi masallacin Juma'a, mu ma mu Kirista addu'a. Dalili abin da muka gada kenan. Amma munafukan ƴan arewan da kuke magana azzalumai sun ɓoye wannan, sun ƙi amfani da wannan. Misali, ka dubi Sunday Awoniyi, ka dubi Michael Audu Buba, ka dubi su JD Gomwalk, ka dubi su Ali Bisalla, ka dubi su TY Danjuma, ka dubi su wannan wa yake da suna Dan Suleiman, ka dubi su Salo Malla, ka dubi su wa'annan, na baka su yan kaɗan daga wanda zan iya tunawa, wanda suka yi zamani da Sardauna, aka yi arewa ɗaya, al'umma ɗaya, ƙasa ɗaya, babu zancen addini ɗaya. Haka aka gina har aka ebo yan kusa-kusan shegantakun mutanen namu marasa kishin arewa a yanzu, aka zuba su daga firamare zuwa sakandare, kyauta suka yi iliminsu a ƙarƙashin jagorancin Kirista da Musulmi da suka gina ƙasar, muka tsinci ƙasar. Amma yanzu an samu tsirarin matsiyatan malamai da ɗan guntun gemu su zagi Kirista, su zagi ɗan uwansu malami, su jefa Kirista a wuta, su jefa Musulmi a wuta, saboda wutar ta ubansu ce ko ta uwarsu ce. Saboda haka wannan abu ina roƙon Kirista, dan Allah dan Annabi, ku daina ɗaukar zigan matsiyatan fastocin ku kuma munafukai yanci da addini, ku rabu da su. Mu ma mu rabu da gurɓatattun malamanmu, mu fito mu zo mu haɗa kai da yaran nan 'yan gwagwarmaya, 'yan midiya. Yanzu ku ne sojojin da kuka rage, ku ne mutanen da ake gani kuna da future, ku ne mutanen da gwamnati da su Dangoten su BUAn su ma kowaye duk wani ɗan kasuwa ku ya kamata a ɗauko a ba ku dama a sa ku a gaba don ku gwada basirar ku da Allah da baiwar da Allah ya ba ku. Amma gwamnatin ce ba ta son yi, sarakunan namu ba sa son yi, malaman namu ba sa maganar.
Sai zancen banza, zancen addini da munafunci da ƙin juna da hasada.